Kai ɗan adam, kai ci wawa, ga kanansa gaga, kana cikin lissafi tun da shiga balaga, baka tara komi ba, kwanukan kana ta shiga, rai na ragewa, kana nan ba ka son shi ɗaga da kana ka buri sa'a duka shi ka yin kakari. Kana cikin haka, yau ko gobe in yi haka, kwaɗanka kullum shina tashi shina haɓaka, nufarka komi shi zauna nan gare ka duka. Rannan ana nan a ce gawa ne kwance ɗaka, ya ba da tsoro a zo gaisai shina mazari. Ya zan daɗa sai a kwantas, sai a kai a aje, ko da ruwa shi ka sha sashen waɗansu waje, tufan jiki ya zamo kul an aza shi ije, ga masu jinya nan daje da daje, daɗa babu mai ikon shi ce a bari. Yana cikin jin jiki ya damu sai nishi, manzon kira ka taho mai nan kamar girshi, shi ce ma bawa ka san ka bar batun tashi, an karya gabanka, komi naka baka da shi, ina dubara a yau ka zan cikin uzuri. Da nan shi juyar da huska, ya ga ta wajaba, ya ɗora kuka da hargowar da babu gaba. Ya ku masoya, ɗiya mata, uwa da uba, rarraba ta taho in wagga an maraba, sa'ad da Khaliƙu ya sore shi kan yi wuri. Da nan a kai ka a bizni ba a koma gani, ka ba da bai daga duniya wadda ba ta gwani, abinda duk ka aje ka bar shi nan ga wani, komi yawan dukiyarka rabonka likafani, ai ma hisabi kana kai ɗaya cikin kabari. Da jirkitan masu biznewa a sa maka rai, shi so hita daga kabri sai shi nuta ƙwarai, matambayan nan su ce mishi wadda ka bi sarai. Kul muminina ya san zancen su ƙwarai, sannan su ce masa kwanta har ila hashari. Kul kafiri na shi gigice, shi so shi gudu, a marmatse mai kushewa ga ta babu tudu, gabas da yamma arewa, lura har da kudu, su ba shi kulki shi nusa ƙasa ta hissa ta duk, ya zan cikin wailu kai ne cikin lafi husuri.